Sun fi ku yawan ɗalibai a ƙasar nan, amma a masallatan ku gashi nan kuna faɗin aibin su. Dan mi su ƴan Tijjaniya ba su je suka yi ƙarar ku suka ce ku ƙara faɗin sunan su ba?
A'a, ‘'yan Tijjaniya, muna roƙonku saboda girman Allah ku je ku yi ƙarar mu, ku ce kuna neman zama da mu. Ka gane masussuka? ‘'Yan Tijjaniya, muna haɗa ku da girman Allah idan kun san girman Allah ɗin. Muna haɗa ku da girman Allah, kada ku bari gari ya waye ba ku yi ƙarar mu a wajen gwamnati kun ce kuna neman zama da mu ba. Ka tambayi ‘'yan Tijjaniyar mana. In kai mahaukaci ne, ka tambayi ‘'yan Tijjaniyar. Su ‘'yan Tijjaniya ai neman tsari suke, ko hanya ba sa nema ta haɗa mu. Su ‘'yan Tijjaniya ɗin ka je ka tambaye su, su ai ba sa son mu haɗu. Mu ba hana su addini muka yi ba, mu cewa muka yi kawai a haɗa mu. Ka gane? Neman kawai wanda zai iya haɗa mu a zauna a tattauna muki. Ka gane? Ba hana ka muka yi ba. Ka fito ne kawai a tattauna da kai, maimakon ka dinga zara ido kusa da wato alaramman ka yana gyaɗa maka kai. Me yasa ba za ka iya fitowa ba ne, masussuka? Me dalili?
Ko ba a masallatai kuke zuwa? Bukhari da Muslim dukkan su malamai ne suka rubuta waɗannan littattafan, ba sahabi ciki, ba annabi. To ya aka ku kuke ambata Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani, sannan ba a yi maku doka ba?
Wai dole sai ya nuna wa 'yan ɗariƙa cewa ya shiga musu faɗa. Saboda ya san 'yan ɗariƙa wawaye ne, ku gane me yake nufi? Ya san cikakkun wawaye su ne 'yan ɗariƙa, to sai ya nuna cewa ya shigar wa 'yan ɗariƙa faɗa don su ma su shigan masa. Ya san 'yan ɗariƙa su ne wawaye na ƙarshe. In kana neman marasa tunani, marasa hankali, su ne 'yan Tijjaniya, 'yan ɗariƙa. To shi ne yake nuna musu cewa kama yana kare shehunansu. Don me yasa kuma kuka soki Shehu Tijjani? Ya san 'yan ɗariƙa ba tunani ne da su ba, sai su taya shi, sai su koma gefensa, su koma ɓangarensa.
Aka je aka kai karan mu, aka ce Ja'far ya ce Allah na sama, yayi wane ne, yayi waye. Aka je aka tara mu da su, muka je suka taru, ba abin da na tafi sai tafsirin Qurtubi. Aka ce ka ce kaza, ka ce kaza, na ce kun zalunce ni. Ni ba ni na ce kamata yi ku ce na ce an ce, na ce, na ce an ce Allah na sama. Allah ya faɗa, manzon Allah ya faɗa, malamai sun faɗa. Sai na buɗo littafin, sai na karanta. Na ce ko dai ya zanto cewa mai littafin ya kuskure, ko kuma ni na karanta larabcin ba daidai ba. In na yi larabcin ba daidai ba, sai a faɗa mu. In kuma na yi kuskure kuma, sai a faɗa mu. In kuma mai littafin ne ya kuskure, to kuma sai a faɗa don a daina kawo littafin Najeriya ana sayarwa. A fadan mai martaba sarkin Kano, a gaban wamban Kano, wallahi tallahi haka aka yi. A lokacin me zai faru? Sai wani malami ya tashi, ba zan faɗa sunan shi ba dan karan masa fallasa. Sai ya tashi ya ce, a to yanzu kun gani, shi an je an faɗa masa, ya shirya, ya yi nazari, mu ba a faɗa mana ba, to mu ba mu yadda ba. Wai an faɗa min wai na shirya na nazari, wai su ba a faɗa musu ba, suka shirya da wuri, da haka ba su kimtsa ba. Wallahi lokacin nan ga wakili daga gidan rediyon Kano, ga wakili daga CTV, suka ƙwace kaset din na rediyo Kano da na CTV, suka hana a yaran ɗinsa mutane su gani. Wallahi tallahi haka akai, duk suna da rai, ba ɗaya daga cikin su da ya mutu. Mutanen da nake magana akan su, mai martaba sarkin Kano na nan da ransa, Allah ja zamanin sa, Allah albarkaci zuriyarsa, Allah ya gyara bayansa. Wamban Kano na nan da rai, a gaban sa aka yi, shi sarkin Kano ya wakilta. Amma ka gani, sai a zo a tayar da rigima, a ce wai za mu tayar da hankali. Shekara 10 inda za mu tayar da hankali, da yanzu Maiduguri ba ta yamutse ba, da yanzu Kano ba ta yamutse ba. Amma sai wani ya je kai kara gidan gwamnati, wai za su tayar da hankali. Nan lokacin Ibrahim Dada suka je sai kai kara, nan lokacin General Abacha suka je sai kai kara, wai za a tayar da hankali. Hankalin wa aka tayar? Su ne hankalin su ya tashi tunda ba su da gaskiya. Eh, za a tashi hankalin wanda bai da gaskiya, ko shakka babu, tunda ya ɓoye yana nuku-nuku kuma an faɗa, kaga dole hankalin su zai tashi. Wallahi abin da aka yi kenan, suka ɓoye kaset ɗin, suka ƙi yadda jama'a su gani. To shikenan, muka ce ayyo da gobe za ta yi halinta. Karatu ne ana nan dai ana yi. Mu dai duk abin da muka faɗa za mu ce ga littafi. Yanzu ba ga littafi bane ba, Muktasar al-Ulu lil Ali al-Ghaffar na Shamsuddin az-Zahabi, wanda an yadda mutanen nan guda uku sune rukunin hadisi. Idan aka ce Shamsuddin az-Zahabi, idan aka ce al-Imam al-Mizzi, idan aka ce al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, ba wanda sai ce wannan jahilai ne a duniyar hadisi. Duk wanda zai bincike akan ilimin hadisi sai ya